Tun dai a shekara ta 2021 da shekara ta 2023 ne, wato a lokacin tsohuwar gwamnati, Nijar da asusun bada Lamuni na Duniya suka cimma yarjejeniyar bashin kuɗi kimanin miliyan 406 na dalar Amurka. Kuɗin da asusun na FMI ya ce zai dinga baiwa Nijar ɗin su kaɗan-kaɗan gwargwadon ƙoƙarin da ƙasar take yi wajen gudanar da gyare-gyare da za su taimakawa ga inganta tattalin arzikin ƙasar. Sai dai bayan juyin mulki duk wannan shiri ya ruguje, kafin a yanzu gwamnatin mulkin soja ta Nijar da kuma asusun bada lamanin su sake zama wanda ya kai ga cimma wannan matsaya da ta bada damar baiwa ƙasar ta Nijar bashin kuɗin miliyan kusan 41 na dalar Amurka bayan da ta cika wasu sharuɗa. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin sharuɗan da Nijar ɗin ta cika kafin asusun na IMF ya kai gabata wannan kuɗi.
Kaga dai na ɗaya, bisa fannin tsarin haraji a cikin ƙasa an kawo gyara ƙwarai. Su sun san da kenan gwamnati za samun kuɗi kuma za a yadda su cikin ƙa'ida, kenan suna iya samun kuɗin da suka ba da bashi. Na biyu, Cour des comptes da take bin yadda ake kashe kuɗin gwamnati. Kasan da aka yi juyin mulki, wannan Cour des comptes ta zamanto tarihi ce, to yanzu an maido ta. To kuma asusun lamuni ta diba cewa ƙasar Nijar ɗin nan tattalin arzikinta za ya bunƙasa da 6% a wannan shekara ta 2025.
To sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar ta Siyan, ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta fara tunanin ɗauko bashi domin biyan 'yan kasuwa na cikin gida makwadan kuɗaɗen bashin da suke biyar ta shekaru da dama.
Sun ce waɗannan kuɗaɗen za a bada su ne saboda muradun Nijar na ƙasashen waje. Ka gani, mu kuma abin da muke buƙata, wato a biya muradun 'yan Nijar na cikin gida, musamman mu 'yan kasuwa waɗanda muke da kuɗaɗe masu yawa waɗanda muke bin gwamnati, saboda wannan bashin wanda muke bin gwamnati wallahi yana ƙasar da mutane, yana sa mutane suna ɗumbin asara ba kaɗan ba.
To amma wasu daga cikin masu adawa da mulkin sojan ƙasar ta Nijar na nuna adawar su ne da matakin karɓo da waɗannan kuɗaɗen bashi. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Cangaca Lambo da kuma Malam Sahanir Muhammadu.
Sojojin nan sun tardo uranium, man fetur, zinariya a Sangam da Jangali kaɗai dukiya ne da ake jibgawa talakawa. Amma kawai sai su yi na ciwo ma ƙasa bashi kuma ba a gani a ƙasa. Babu ilimi, babu lantarki, babu kiwon lafiya, babu ruwa ingantacce, babu rayuwa mai kyau a Nijar. Kawai an ɗauka kuɗi a ciwo bashi a sa su a cikin farfagandi.
A nake sun ce ai incin kansu suke, ba su buƙatar kowa. Ya aka kuma yanzu suna neman Bankin Lamuni na Duniya ta musu taimako? Kuma di ba tallafin ma in ka tsaya ka duba kahin suke zawa, ai ba zancen miliyan 40 ne da dala Amurka ba ake zance tsakanin Nijar da Bankin Lamuni na Duniya. Kai, sun dai sa ƙasar mu cikin tsaka mai wuya, kuma Allah Ubangiji ya kamo mu ɗauki, Allah ya ji kukan al'umma da halin da wannan mutane sun kasa ƙasa ciki.
Kuma dai me ake ciki, asusun bada lamanin na duniya ya ce sai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta jira babban taron hukumar ta IMF da zai gudana a watan Yulin 2025, wanda shine zai bada na'am ɗinsa ga wannan yarjejeniya da aka cimma kafin a zubo wa ƙasar ta Nijar waɗannan kuɗaɗe. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan shine, sai dai mu ce Allah ya samu dace, amin summa amin. Amma akwai abin nazari da lura a irin waɗannan tafiya da ake ciki. Majoratin ƙasashe da kaga sun ci gaba, sun kai matsayin da suka kai, to suna amfana da irin waɗannan basussukan. A daidai lokaci guda kuma irin waɗannan basussukan suna ɗaya daga cikin abin da suke don kwafe waɗansu ƙasashe. Shi yasa idan za ka kalla wannan abu da ya faru, to sai ka kalle shi da fuska biyu. Na farko, ta fuskan amfanu wanda ƙasashe suke amfani da shi don su tada komaɗa, su samu su cika waɗansu gurbi da za su ci gaba da yi ma 'yan ƙasa ayyuka. Wanda irin wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda zai ciyar da ƙasa gaba, a samu tsaro, a samu tattalin arziki, a samu duk wani abu da na wajibi da ƙasa take buƙata, ma'aikatan ƙasa kuma su walwala. Amma ta ɗayan ɓangaren, kamar yadda jami'an Najeriya sukan yi, wanda kai daga gani an ciwo waɗannan bashin ba za ka ga canji a ƙasa ba, ba za a yi wani abu da za a ciyar da ƙasa gaba ba. Face a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wurin yin zaɓe, a yi kamfen, a ƙwato mulki, su raba ya kawunansu, irin waɗannan abubuwan. To shi ne haƙiƙanin abin da ke faruwa a waɗansu ƙasashen. A ciyo bashin da zai dankwafa ƙasa, a maimakon ƙasa ta rinƙa ci gaba sai dai ta rinƙa ci baya.
Kuma sannan me aka yi ma al'ummar ƙasa da shi don su amfana? To za ka ga ba irin waɗannan abubuwan. Ba maganan su waɗancan mahaukatan ba ne masu dalili, mai dalili da zai zo ya faɗi magana ba kai ba gindi, wanda ba shi ne al'ummar ƙasa suke fahimta ba, wanda ba shi ne burin ƙasa ba. A daidai duk lokacin da irin waɗannan ya faru, to mu shugabanninmu ba abin da muke musu sai a da addu'a da Allah ya ba su nasara, ya sa abin da suka sa a gabansu suka fahimta ya zama daidai, ya zama alkhairi. Idan muka duba gwamnatin ƙasar Nijar, gwamnati ce mai tausayi, mai nuna ta damu da damuwar talakawa da al'ummar ƙasa. Ba gwamnati ba ce wanda ta san kanta kawai ita ta saci kuɗi ta je ta killace a gida daga su sai 'ya'yansu sai 'yan uwansu sai makusantansu. Gwamnati ce wanda kusan za ka ce ta ƙarar da rayuwanta, ta sadaukar da rayuwanta don yin ma al'ummar ƙasa aiki da hidima da kuma nemo duk abin da zai ciyar da ƙasa gaba. Muna fatan wannan banki ta IMF da idan ta ba da wannan abu ya zama ma ƙasar al'ummar Nijar da ƙasar Nijar alkhairi da ci gaba. Da fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali, ya kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda, ya amintar da mu dukkan abin da muke tsoro na firgici da razani ko ma meye. Sannan shugabanninmu Allah ya musu jagoranci, ya ɗaura su akan turba ta daidai, ya haɗa su da yin daidai. Duk wani abu da zai zama kuskure ko ya zama ba daidai ba a cikin rayuwarsu, a cikin al'amuransu na yau da kullum, muna roƙon Allah ya kauda musu. Sannan a ƙarshe muna kira zuwa ga al'ummar ƙasa da su dage dantse, su miƙe tsaye, su yi da gaske wajen yin ma ƙasa da al'ummar ƙasa addu'a da al'ummar ƙasa addu'o'i. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba su nasara. Addu'a na da tasiri sosai, kuma mun ga amfanin addu'a a ƙasar Nijar, wanda ta inda ba ma tsammani Allah ya kawo mana ɗauki ya ceto al'ummar ƙasar Nijar. Mun ga wannan amfanin addu'a, kaga bai kamata mu yi sakaci da shi ba. Sannan su ma shugabannin kar mu yi musu sakaci da addu'a, tunda sun zo a lokacin da ba mu yi tsammani ba, ba mu yi zato ba. Allah ne kawai ya duba lamarinmu, ya tausaya mana, ya mana gamdakatar, ya turo mana su. Muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya, ya mana jagoranci, ya tabbatar da natsuwa da kwanciyar hankali da ci gaba da ɗaukaka da matsayi a ƙasar Nijar. Masu shirya mana makirci da maƙarƙashiya ta kowane fuska ko ta kowane ɓangare, muna roƙonka ya Allah ka maida musu da sharrunsu da makircinsu, ka tabbatar mana da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da ƙasashenmu. Allah ka mana maganin abin da ya dame mu duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.